Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels. Shirin da ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Manyan ƙungiyoyin kwadago guda biyu a Najeriya za su gana da jami'an gwamnati domin ƙoƙarin ganin sun amince da sabon mafi ƙarancin albashi da kuma wasu bukatu na ma'aikata bayan da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur. Janye tallafin ya janyo tashin farashin mai da tsadar sufuri. Ƙungiyoyin kwadagon ta TUC a Najeriya ta ce yau ne wa'adin da ta baiwa gwamnatin tarayya ke cika akan buƙatar ta ta mayar da mafi ƙarancin albashi naira 200,000 sakamakon janye tallafin mai. Ƙungiyar ta ce buƙatar biyan mafi ƙarancin albashi na naira 200,000 na cikin buƙatun da ta miƙa gwamnatin tarayya domin rage wa ma'aikata raɗaɗin wahalar janye tallafin mai da sabuwar gwamnati ta yi. Comrade Nuhu Toro, sakatare janar na ƙungiyar, ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa cewa suna kan bakansu a kan albashi mafi kankanta na naira 200,000 ga ƙaramin ma'aikaci a Najeriya domin tsadar rayuwa da mutane suka shiga. Ya ce farashin kayayyaki da rayuwa ma gaba ɗaya sun yi tsada. Saboda haka gwamnati ba ta da hujja illa ta ƙara wa ma'aikata mafi ƙarancin albashi na naira 200,000 domin su ma ma'aikata su suke ƙirƙira wa ƙasa tattalin arziki. Toro dai ya ƙara da cewa dole ne gwamnati ta rage yawan kashe kuɗaɗe da take yi, shine ma za ta sami yadda za ta yi ta biya ma'aikata albashi mafi kankanta na naira 200,000. To a nan kuma ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sauya dokar ba da bashin karatu ga ɗalibai da ya amince da ita zuwa tallafin karatu domin baiwa ɗalibai masu ƙaramin ƙarfi damar samun ilimi mai zurfi. A wata hira da ya yi da tashar talabijin ta Channels a ranar Lahadi, shugaban ƙungiyar ASUU ya ce bashin karatu ba abu ne mai yiwuwa ba. A cewarsa, bayar da bashi don yin karatu ba zai ɗore ba. Farfesa Emmanuel Osodeke ya ce tunanin bayar da bashin karatu ga ɗalibai ya zo ne a shekarar 1972 kuma yana cikin harkokin bankunan da aka kafa. Ya yi kirarin cewa mutanen da suka karɓi bashin ba su taɓa biya ba. Kuna iya zuwa ku bincika. A shekarar 1994 zuwa 1993 ko da 95 sojoji sun kafa dokar soja inda suka kafa hukumar bayar da bashi ga ɗalibai. Sai majalisar dokoki ta daidaita ta a shekarar 2004, kuma a cikin shekara guda ta wargaje, kuɗaɗen suka ɓace. Muna so mu ga yadda wannan za ta bambanta da waccan. A cewarsa akwai ɗalibai sama da miliyan guda a jami'o'in gwamnatocin ƙasar nan, kuma rancen ba zai iya biyan kuɗin karatun ɗaliban ba. A ranar Litinin ne shugaba Tinubu ya sanya hannu akan dokar ba da bashi ga ɗalibai domin cika alkawarin da ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓensa. Shugaban majalisar wakilai ta tara Femi Gbajabiamila, wanda yanzu shine shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, shine ya ɗauki nauyin gabatar da ƙudurin dokar a majalisa. To nan kuma jami'an tsaron farin kaya na DSS sun gano manyan jakunkunan Ghana Must Go har guda 18 makare da kuɗaɗe da wasu takardu a gidan dakataccen gwamnan babban bankin Najeriya Mr. Godwin Emefiele, kamar yadda jaridar Nigerian Tribune ta ruwaito daga sahihiyar majiya. Jaridar ta ce DSS ta yi awon gaba da jakunkunan bayan da ta ɗauki tsawon yini guda tana gudanar da bincike a gidan Emefiele da ke birnin Lagos a ranar Juma'a da ta gabata. Kwanaki 8 kenan da Emefiele ke ci gaba da kasancewa a hannun jami'an DSS da suka tsare shi, kuma bayanai na nuni da cewa akwai yiwuwar ya shafe tarin kwanaki nan gaba a hannunsu a daidai lokacin da ake ci gaba da gudanar da bincike akan badakalar da ake zarginsa da aikatawa. Rahotanni na cewa jami'an da DSS sun tasa ƙeyar Emefiele daga birnin Abuja zuwa Lagos, inda suka gudanar da bincike a gidansa, amma tuni aka koma da shi birnin tarayya Abuja bayan gano manyan jakunkunan kuɗaɗen da ya adana. Yanzu haka dai DSS ta baza komarta tana neman wani mataimaki na musamman ga Emefiele ruwa a jallo, wanda aka ce shi ke riƙe da makullai na dukiyar da kadarorin da gwamnan babban bankin, wato da gwamnan babban bankin ya mallaka a ciki da wajen ƙasar nan. To nan ma hukumar da ke yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta EFCC ta ce ba ta neman tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ruwa a jallo. A cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na Twitter, EFCC ta ce ta fitar da wannan sanarwa ne bayan jan hankalinta da aka yi akan rahoton wata jarida da ta wallafa a ranar Lahadi 18 ga watan Yuni da muke ciki, da ke cewa tana neman Matawalle ruwa a jallo.
Hukumar ta EFCC ta ayyana Matawalle a matsayin wanda take nema ruwa a jallo, ta kuma nemi hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta kama shi duk inda aka gan shi, kamar yadda jaridar ta bayyana. A cewar sanarwar, EFCC ta ce rahoton ba daidai ba ne. Ya zuwa yanzu ba ta ayyana Matawalle a matsayin wanda take nema ba ko neman DSS ta kama mata shi. Sanarwar ta kara da cewa hukumar na da tsarin da take bi wajen ayyana mutum a matsayin wanda take nema, kuma tana da hanyoyin da take bi ta sanar da mutane tana neman su ba ta hanyar amfani da majiyoyin bogi ba. A baya-bayan nan dai an yi samun takun saƙa tsakanin tsohon gwamna na jihar Zamfara da hukumar ta EFCC, inda Matawallen ya zargi tsohon shugaban hukumar Abdulrashid Bawa da tafka almundahana iri-iri. A makon da ya gabata ne dai shugaban Najeriya Bola Tinubu ya dakatar da shugaban hukumar ta EFCC Abdulrashid Bawa. To yanzu muna Zamfara, inda gwamnan jihar ta Zamfara Dauda Lawal Dare ya ce tun da aka rantsar da shi har zuwa lokacin da ake magana a cikin bashi yake mulki, saboda gadar mulki ba tare da kuɗi ba a asusun gwamnati. Gwamna Lawal Dare a wata tattaunawa ta musamman da ya da kafar yada labarai ta BBC ya yi bayani akan yadda ya tarar da gwamnati bayan da ya sha rantsuwar kama aiki a ranar 29 ga watan Mayu har zuwa wannan lokaci. Ya ce babu wani abin da gwamnatinsa ta tarar a cikin lalitar Zamfara mai naira miliyan 3 kacal. Wato sai dai naira miliyan 3 kacal. Kusan asusu guda na gani, watakila in ce akwai kamar naira miliyan 3 ko 4 ne a cikinsa, a cewar Dauda. Ya ce a halin yanzu yana bige-bigen neman rance domin samun kuɗin biyan ma'aikata albashi na watanni 4 da suke bin gwamnatin jihar. To daga Zamfara sai makwabciyarta Sokoto, inda kwamitin ganin wata na mai alfarma sarkin musulmi ya ayyana ranar Litinin 19 ga watan Yuni a matsayin ranar 1 ga watan Zulhijja. A wata sanarwa da kwamitin ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya ayyana ranar Laraba 28 ga watan Yuni a matsayin ranar da za a gudanar da babbar sallah a faɗin Najeriya. Sanarwar ta ambato mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku na yi wa al'ummar wato musulmin ƙasar nan fatan alkhairi da fatan yin sallah lafiya. Tun da fari ita ma ƙasar Saudiya ta bayyana ganin jinjirin watan na Zulhijja, inda ta ayyana ranar Talata 27 ga watan Yuni a matsayin ranar tsayuwar Arfa. To nan kuma wasu maniyyata aikin haji sun koka dangane da yadda aka umarci wasunsu da su koma gida saboda ba za su samu damar zuwa aikin hajin bana ba, duk da biyan kuɗin aikin hajin ta hanyar adashin gata. Maniyyatan sun ce hakan ta faru ne bayan da suka kwashe makonni a sansanin alhazai na Abuja. Ɗaya daga cikin maniyyatan da lamarin ya shafa ta bayyana wa BBC Hausa cewa ta share fiye da kwanaki 10 a sansanin alhazan Abuja, amma har yanzu bata san makomarta ba sakamakon rashin wani bayani daga ɓangaren mahukunta. Gashi dai muna zaune ba su yi mana magana ba, na fara magana sai aka yanke waya, an ce min na yi haƙuri na wuce gida, a cewar wannan maniyyaciya. A wani takaitaccen labari da daraktan hukumar alhazai na Najeriya Abdullahi Magaji Harɗawa ya yi wa BBC Hausa, ya ce maniyyatan da ake wannan koke ko da ke wannan koke sun fito ne ba tare da an kira su ba, sai dai ya ce hukumar alhazan na ɗaukar mataki. To nan kuma tsohon jagoran mayaƙan Niger Delta a Najeriya Asari Dokubo ya zargi sojojin ƙasar nan, wato sojojin ƙasa da na ruwa, da satar ɗanyen man Najeriya da kaso 99 cikin 100. Asari Dokubo na waɗannan kalamai ne a yayin wata ganawa ta musamman da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadarsa da ke Abuja. A yayin ganawarsa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala tattaunawa, Dokubo Asari ya ce shugaba Tinubu ya alkawarin gudanar da binciken wato game da wannan zargi, musamman a rundunar sojin ruwan ƙasar nan. Asari Dokubo ya kuma ƙara da cewa ya zama wajibi gwamnati ta jajirce la'akari da ƙarfin da wasu masu satar man ke da shi, inda ya ce yana da ƙwarin gwiwar nan ba da jimawa ba za a fara ganin mutane suna layi zuwa gidan yarin Kuje. Sai dai kuma bayan wannan zargin, rundunar sojin saman ƙasar nan ta ƙalubalance shi akan ya bayyana sunayen sojojin da suke satar man. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce babu wata hujja da Dokubo yake da ita ta yin wannan zargi, kawai dai yana ƙoƙarin kare kansa ne a matsayinsa na tsohon mai laifi. To A nan kuma wata sabuwar ƙididdiga ta duniya ta bayyana cewa kimanin 'yan Najeriya miliyan 71 na fama da baƙin talauci, a yayin da aka bayyana jihar Yobe a matsayin wacce ta fi fama da yunwa a ƙasar nan. Tonye Cole, ɗan takarar gwamnan jihar Rivers ƙarƙashin jam'iyyar APC, da ya gabatar da makala a wani taron ranar tunawa da yaƙi da yunwa ta duniya a birnin Abuja, ya bayyana cewa wasu alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce mutane 25,000 ne ke mutuwa a kowace rana sakamakon yunwa, da suka hada da ƙananan yara 10,000 a duniya. Cole ya kuma bayyana cewa hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta ƙiyasta mutane miliyan 133 da ke fama da nau'uka daban-daban na yunwa a ƙasar nan. Ya ce ya zama dole Najeriya ta ɗauki mataki domin tunkarar wannan matsala ta baƙin talauci. Ƙwararru sun ce akwai wasu dalilai da ke haddasa talauci a Najeriya, irin su rikice-rikice da gurɓacewar gwamnati da rashin ingancin tsarin kiwon lafiya, da suka ce ya zama dole a magance su cikin gaggawa muddin ana son kawar da yunwa a Najeriya. Jihar Yobe ce ta fi fama da matsalar yunwa, inda take da kaso 42, wato 44.2, sa'an nan jihar ce ke kan gaba ta fuskar samun matsalar rashin abinci mai gina jiki, inda a wannan ɓangare take da maki 27.4 kamar yadda masana suka bayyana. Sai kuma jihohin Zamfara da Kebbi da Jigawa da ke biye da Yobe wajen samun wannan matsala ta fatara da yunwa. A nan kuma an ware ranar 19 ga watan Yunin kowace shekara a matsayin ranar yaƙi da cutar amosanin jini ko sikila ta duniya. Rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin faɗakar da al'umma akan wannan cuta a matakin ƙasa da kuma na ƙasa da ƙasa. Najeriya na daga cikin ƙasashen da suka fi yawan masu fama da cutar sikila a duniya. Hasali ma an fi samun cutar ne a ƙasashen Afirka da ke kudu da hamadar Sahara. Cutar sikila dai cuta ce da ake gado wacce ke sauya fasalin ƙwayoyin jini, lamarin da ke jefa masu fama da ita a cikin mawuyacin hali. Nan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa attajirin Afirka ta Kudu Rupert ya zarta Dangote arziki a nahiyar mu ta Afirka. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkamu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda gwamnatin tarayya za ta fara samar da makamashin lantarki na hasken rana ga ƙananan kasuwanni ko kuma ƙananan masana'antu. Injiniya Ahmed Salihijo, babban darakta a hukumar raya ko kuma hukumar samar da wutar lantarki ta karkara RIA, ya ce gwamnatin tarayya na ƙoƙarin samar da lantarki mai amfani da hasken rana ga 'yan Najeriya domin rage raɗaɗin cire tallafin mai ga 'yan kasuwa da gidaje. Salihijo Ahmed, wanda ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala duba aikin samar da makamashin lantarki mai amfani da hasken rana a babbar kasuwar ƙasa da ƙasa ta Ayegbaju da ke birnin Oshogbo na jihar Osun, ya ce gwamnatin tarayya ta hanyar RIA na samar da makamashi mai amfani da hasken rana saboda ƙarancin wutar lantarki da ake fuskanta. Ya kuma bayyana cewa manufar shirin shine samar da tsaftataccen makamashin hasken rana ga 'yan Najeriya domin ragewa ko kuma kawar da amfani da janareta mai fitar da hayaki wanda ka iya haifar da matsala ga kiwon lafiyar bil'adama. Ya ce aikin samar da makamashi mai amfani da hasken rana a kasuwar Oyegbajo ya kai kusan kaso 95 cikin 100, kuma ana sa ran zai samar da wutar lantarki mai ƙarfin kilowatt 30.
Asarar da Dangote ya yi sakamakon janye tallafin man fetur ta sanya a yanzu ya dawo mataki na biyu a jerin attajiran Afirka, inda ɗan kasuwar Afirka ta Kudu Johann Rupert ya maye gurbinsa a matsayin na ɗaya. A cewar mujallar Forbes, Rupert ya mallaki dala biliyan 12, a yayin da shi kuma Dangote ya mallaki dala biliyan 10 da miliyan 800 a yanzu. Sai dai ana ganin da zarar matatar man Dangote da ke yankin Lekki a jihar Lagos ta fara aiki gadan-gadan, attajirin zai sake maye gurbinsa na baya. Masana na danganta rage darajar kuɗin naira da gwamnatin tarayya ta yi a matsayin tushen hasarar da wasu 'yan kasuwar Najeriya suka yi, ciki kuwa har da Dangote da kuma mamallakin kamfanin BUA Abdulsamad Rabiu da ya yi asarar dala biliyan 2 da miliyan 730 da sauransu. Daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni ya bayar da umarnin tura ƙarin dakaru zuwa yammacin ƙasar bayan da wani mummunan harin da aka kai a wata makaranta, wato bayan wani mummunan hari da aka kai a wata makaranta a ranar Juma'a. Mutane 40 ne suka mutu sakamakon harin da aka kai a Mpondwe da ke kusa da kan iyaka da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, kuma yawancinsu ƙananan yara ne. Ana zargin mayaƙan da ke da alaƙa da ƙungiyar IS da sunan ƙungiyar Allied Democratic Forces da kai harin. Babu dai tabbas akan dalilin da ya sa aka kai wa makarantar farmaki. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya gana da ministan harkokin wajen China Qin Gang a ziyarar kwanaki 2 da ya kai a China domin ganawa da jami'an ƙasar. Ziyarar ita ce ta farko da wani jami'in diflomasiyyar Amurka ke kaiwa China a cikin akalla shekaru 5. Jami'an Amurka sun ce makasudin tattaunawar shine domin kyautata dangantaka a tsakanin ƙasashen biyu, wacce a baya ta yi tsami. Wato a baya bayan nan ta yi tsami. Ziyarar na zuwa ne watanni 5 bayan da aka ɗage ziyarar da Mr. Blinken ya shirya kaiwa China, bayan da aka ga wani balan-balan da ake zargin na leƙen asirin China ne na shawagi a sararin samaniyar Amurka. Mr. King ya gana da Mr. Blinken a ranar Lahadi a gidan saukar baƙi na ƙasar. Jami'an Amurka sun ce makasudin ganawar shine domin buɗe ƙofar kyautata hulɗa tsakanin manyan ƙasashen guda biyu tun bayan saɓanin da aka samu akan balan-balan ɗin. To daga fagen wasanni kuma, tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta samu gurbin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka da za a buga a shekarar 2024 a ƙasar Ivory Coast. Super Eagles ta doke Saliyo da ci 3-2 a wasa na biyar-biyar na a cikin rukuni da suka kece reni a ranar Lahadi a ƙasar Liberia. Najeriya ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Victor Osimhen a minti na 19 da fara wasa, sa'an nan ya ƙara ta biyu a minti na 13 tsakani, ko kuma mintuna 13 tsakani. Dab da za a je hutun rabin lokaci, Saliyo ta zare ƙwallo ta zare ɗaya ta hannun Mustapha Bundu bayan da suka koma zagaye na biyu, ta farke na biyu ta hannun Augustus Pagbo. Sai dai kuma dab da lokacin da alkalin wasa Mahmud Ismail ke shirin busa tashi ne Super Eagles ta ƙara ta uku ta hannun Kelechi Iheanacho. Da wannan sakamakon Super Eagles ce ta ɗaya a rukunin farko da maki 12, sai Gini Bissau ta biyu mai maki 10. Kenan su biyun sun samu zuwa AFCON ta shekarar 2024. To nan kuma Arsenal a shirye take ta sayar da ɗan wasanta na Ghana mai buga tsakiya Thomas Partey mai shekaru 30 a wannan kaka a yunkurinta na yin garan bawul, in ji jaridar Telegraph. Dan wasan Chelsea Kai Havertz mai shekaru 24 na gab da cimma jituwa da Arsenal, wato na gab da cimma jituwa da Arsenal ɗin, in ji jaridar Sky Sport ta ƙasar Jamus. Dan wasan gaba na ƙasar Faransa Kylian Mbappe mai shekaru 24 ya ce zai ci gaba da zama a Paris Saint-Germain har zuwa sabuwar kaka kafin ya yanke hukunci akan makomarsa a shekarar 2024 sa'ilin da kwantaraginsa ke karewa, in ji jaridar Teleport wacce ake bugawa a wadda take fitowa a shafukan jaridar 90 Minute. Real Madrid ta ce za ta sanar da kwantiragin siyo dan wasan Spaniya Joselu mai shekaru 33 daga Espanyol a wannan kaka, tare da kawo ƙarshen magana cewa za ta ɗauko Mbappe a wannan lokaci, in ji jaridar Sport ta ƙasar Spaniya. West Ham na shirin gabatar da tayi akan ɗan wasan Fulham João Palhinha, inda suke ganin ɗan wasan mai shekaru 27 na iya maye gurbin Declan Rice, in ji Fabrizio Romano. Wannan da ita kuma wadda da ita muka karkare wannan shiri, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.